Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sojan da aka yi garkuwa da shi ya aiko wa 'yan Najeriya saƙo. Babban tsohon sojan nan wanda ya ritaya a aikin soja, wato Mejo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wanda mummunan ibtila'i ya ritsa da shi tare da shi da matarsa, wanda masu garkuwa da mutane suka tare su a hanya, wato hanyar Kaduna zuwa Katsina, suka fito da su daga motar da suke tafiya, suka kutsa da su cikin jeji. Yanzu wannan babban soja da shi da matar tasa sun aiko wa 'yan Najeriya saƙo. Shi dai Major General Rabe Abubakar mai ritaya ɗan asalin jihar Katsina ne, amma dai ya fi zama a jihar Kaduna. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne ya ɗau matarsa mai ɗakinsa suka nufi hanyar zuwa Katsina. A kan hanyar ne kwatsam ba su yi aune ba suka yi kaciɓis da masu garkuwa da mutane, wanda a nan take kuma suka ɗauke tsohon sojan da shi da matar tasa suka yi garkuwa da su. Tun daga lokacin kuma zuwa yanzu jami'an tsaro sun ce suna ta iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun ceto tsohon sojan da shi da mai ɗakin nasa, wato matar tasa. To amma har yanzu da ake wannan maganar, tsohon sojan da shi da matar tasa suna can a cikin jeji a hannun masu garkuwar. Ba a ceto su ba, ba a kuɓutar da su daga halin da suke ciki ba, wanda a halin yanzu ma sun aiko saƙo zuwa ga kafatanin 'yan Najeriya, musamman ma gwamnan jihar Katsina, Umar Dikko Raɗɗa. Bari mu ji wannan saƙon kai tsaye daga bakinsu kafin mu ci gaba da labarin.
To shi ne muke kawo kukanmu, muke kawo ƙorafinmu ga gwamnati. Gwamnatin tun daga gwamnatin jiha zuwa ta ƙananan hukumomin da ta shafi wannan yanki. Gwamnatin jiha, His Excellency Dikko Raɗɗa, tare da ciyamomi na yankin Matazu, Musawa, Kankiya, Charanchi, Kusada. Muna roƙon ciyamomi guda biyar kenan. Muna roƙon ku, ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka don Allah. Suna da ƙorafinsu, akwai yaransu guda uku da aka kama masu, wanda ya haɗa da Aminu da Sani da Nasiru, suna hannu Da kuma sauransu, suna son a sako musu su.
sauransu. Dabbobi
tare da kuma dukiyarsu, shanunsu da tumakinsu wadda aka kama masu.
Shanu
Muna appealing don Allah, don Annabi, duk wani wanda ke da hannu a cikin wannan, da yake da iko, da Allah ba shi iko a matsayin shi na shugabanni, shugabancin jihar mu ta Katsina, muna roƙon ku arziki ku taimaka mamu, ku sa hannu a biya wannan buƙata, saboda mu ma mu samu biyan buƙata su sake mu.
Wannan bayan Allah.
Waɗannan bayan Allah yara guda uku a taimaka, an kama guda biyu a Jikamshi, guda ɗayan kuma shi an kama shi daban a ƙasar Kano. To muna fatan shugabannin da ya shafi wannan a hannunsu su taimaka su sako yaran nan, sai kuma dabbobinsu da aka su ma kama masu, suna roƙon arziki don Allah a dawo masu da su.
Dabbobin ma duk
In aka dawo masu da su kuma za a zo a zanna a samu sulhu, saboda ana son a zanna yankin ya samu zaman lafiya ga kowa da kowa, ga talaka ya ji daɗi, a dawo ana noma, kowa ya yi walwala cikin kwanciyar hankali, ba fitina ba tashin hankali. Abinda muke roƙo daga gare ku kenan, dukkan ku tun daga mai girma gwamna zuwa ciyamomin nan da ya shafi yankin su guda biyar. Muna roƙon ku ku taimaka mamu don Allah dan Annabi.
Ƙarin bayani akan haka shine na
Ciyaman nan kusa.
Na ainihin su wannan yan uwa namu sun ba da gudunmuwa sosai na kare wannan yanki, kuma mun ji bayanan su da mun ji bayanan daga su ainihin jami'ai ba, amma da suka yi mana bayani sun gwada cewa sun na taimakawa sosai ainihin kare wannan ƙasa daga dukkan wani mugun abu wanda ya shafi tsaro da ci gaba da sauransu. Muna san ina imana ga Allah cewa ita amfanin gwamnati shine tabbatar da tsaro a ainihin ƙasa. To ina ganin ya kamata a ba su haɗin kai.
A kwanakin baya ai an zauna.
Yawa, a ba su haɗin kai.
Lafiya ko ina a shiga inda ana
kai Bismillahi.
Ba cin amana.
Na peace billahi, ba tare da yaudara ba, a zanna da su a ainihin kawo maslaha kuma sulhu, because Allah ubangiji Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ma cewa sulhu khairan, sulhu khairan ne, alheri ne. Kuma haka haka insha Allah za mu gama lafiya.
Yi musu ma bayani da Turanci.
Za mu ainihin fita, kuma sannan su ma za su san cewa an ɗauke su 'yan ƙasa na gari wanda ke ba gudunmuwa na ainihin taimaka ma ci gaban yankin nan kuma za baki ɗaya ta fannin tsaro.
A 2027, Tinubu ko Atiku ko Peter Obi?
Tinubu zan zaɓa, kuma kai ma ka shina 2027 da izinin Allah Tinubu zan zaɓa.
To me yasa mutane da yawa suna kukan yunwa da rashin kuɗi da rashin tsaro a ƙasa, amma me ra'ayinka na cewa zaka zaɓi Tinubu?
Na rashin gamsuwarsu ne da mulkinsa, amma ni tsakani ga Allah na gamsu da mulkinsa, kuma ina so ya daɗa maimaita insha Allah.
2027?
2027.
Daga sama har ƙasa APC?
Daga sama haƙar APC ne.
To shikenan, wasu kuma suna magana cewa fetur ya tsada a lokacin Tinubu, ya janye subsidy da shauran dai abubuwa ne.
Fetur wannan lokacin su ne, yanayi ne na duniya, ba wai laifin shi bane.
Ba wai laifin su.
Yanayi ne na duniya.
To
Haka duniyar fetur ta canza.
To
Saboda haka mu ba wani dalili da zai sa ba mu zaɓi Asiwaju ba.
To shikenan, godiya muke sosai. To a jihar Kano kuma fa, wane ne zaɓin ka?
A jihar Kano, Abba Gida Gida.
Shine zaɓin ka?
Da izinin Allah.
To Bunkure kana da wani zaɓi?
Bunkure ina da Hafizu.
Shine dan majalisar?
Kwarai kuwa.
To ciyaman fa?
Ciyaman ina da shi.
To shikenan. To kun ji dai magana da muka ji a bakin Hamisu, ya ce daga sama har ƙasa APC zalla.
Kwarai.
Asiwaju sama, Abba Gida Gida gwamna.
Abba Gida Gida gwamna ƙasa.
Akwai fitaccen ɗan TikTok wanda ake kira Dampo, wanda ya fice sosai a duniya a wani wasan barkwancinsa da yake cewa "Mu je maha". To shi ma dai ya yi wata magana mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowa ya saurara da kunnen basira, sannan kuma a fahimci inda ya dosa a kalamansa.
Kai ɗan Arewa, ka taɓa zama ka yi tunani me yasa Kwankwaso ya haɗa kai da Peter Obi? Duk da cewa an san cewa Kwankwaso mutum ne wanda yake son arewaci, yake kishin su a hasashe. Sannan shi kuma Peter Obi mutum ne an sani wanda bai san arewacin Najeriya, bai san ɗan arewa. Me yasa suka haɗa kai? Me yasa tasu ta zo ɗaya? Setup. An sani cewa in an haɗa su ba su isa su kawo 60% out of 100 na ƙuri'un arewacin Najeriya ba. Sai waye kuma na biyu? Atiku Abubakar. Atiku Abubakar an sani cewa ya yi baƙin jinin da shi ma bai isa ya kawo 60% out of 100 ba. Lalata ƙuri'a shi ma zai yi. Sai waye kuma? Goodluck Ebele Jonathan. Shi ma kowa ya sani in dai arewacin Najeriya ne, shi ma bai isa ya kawo 60 ba. Shi ma lalata ƙuri'a zai yi. Sai waye kuma next? Mejo Hamza Al-Mustapha. To ina yake? Mun ji shiru, ba ma jin ɗuriyarsa. Barazana ce aka mai? A'a, an siye shi ne? A'a, tsoro ne? Shine har yanzu ba mu sani ba. Mu nemi wani mafitan. Amma maganan wai kada Bola Ahmed Tinubu yana da matuƙar wuya, sai dai in Allah ne ya sa mana hannu. To mu tashi mu roƙa abun Allah. Wallahi tallahi muna cikin lokutan masifa, amma mutumin nan ka ga bai zarce 2027 ba, to iko ne na Ubangiji da ya nuna a kansa. Amma duk wani shiri da duk wani target ya riga ya kwana a gun. So akwai sauran aiki wallahi.
Yanzu dai ko da an yi shiru ba a faɗa ba, kowa ya sani cewa Najeriya ta gama hargitsewa, ta gama tarwatsewa, ta gama rikicewa gaba ɗaya. Kowa ya rasa madogara, kowa ya rasa inda zai shiga. Gashi zaɓen shugaban ƙasa yana karatowa a ƙasar. Mutane sun ma rasa takamaimai wa za su zaɓa. Shin Atiku za su zaɓa ko Peter Obi za su zaɓa ko Hamza Almustapha za a zaɓa ko kuma Kwankwaso za a zaɓa? To amma bari ku ji wata magana da wasu ke ganin akwai ma'ana a cikinta.
Akan abin da ya kawo wannan hargitsi da tarwatsewa da rabuwar kai a Najeriya.
Kuma wallahi dogo, in ba dan munafunci ba, da da gaske suke yi za su kada Tinubu. Ba interest ɗinsu ba ne, kuɗi za su karɓa. Takarar da suke yi yaudarar talaka suke, ta ƙarya ce. Da da gaske suke da sun haɗa kansu. Sai ana magana Kwankwaso shi bai ta umara, shi bai bi, sai dai a bi shi. To ya bibbi Atiku 2019, ya bi shi 2023, ba samu fahimtar juna ba. Yanzu ma ya sake bin Atiku, ba a samu fahimtar juna ba. Me yasa shi Atiku, tun da ɗan arewa ne, Kwankwason da ya fi shi sabon jini a jika, shi yana da shekara 80, Kwankwaso na da 69, ba zai iya mara ma Kwankwaso baya ba, ya ce mu zo ni in goya maka baya in baka takarar shugaban ƙasa, ka je ka nemo ready? Ni a matsayina na uba, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, mai shekara 80, in zama godfather. A zo a yi agreement, a yi alkawari a matsayinka na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a zo a gina ƙasa. Mu kishin mu arewa, a dai kori Tinubun. In an kore shi gaba ɗaya kawai 'yan Najeriya su samu salama. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi ba a cewa wai ya goyi bayan Kwankwaso, sai dai a kama Kwankwaso munafuki ne, ya ci amana, ya ƙibin goyon bayan Atiku. Duk shekara cewa ake ya ƙibin goyon bayan Atiku. To shi Atiku kuma sau nawa ya goyi bayan Kwankwaso? Mu yi wa junanmu adalci. ADC nan mu da mu aka kafa ta, muka tallata tsarinta, mun nemi takara a cikinta sun hana mu, mun nemi mukami a ciki sun hana mu, sun ci amanar mu, sun raba ma 'ya'yansu. To me za su gaya mutane? Wai kishin ƙasa suke? Ga al'umma ana ta kashewa, ana ta sacewa, ana ta mutuwa. Inda gaske suke, su zo su haɗa kai domin a kai ƙarshen wannan masifa da bala'i da ake ta sace 'ya'yan mutane, amma saboda ba